Da kai muna kallo.
Ba sai na bar garin ba.
Yau ka bari in kai gaba da iyaka Jigawa, kuma in kai yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba ko Kano. In kai nan iyaka ka a Gadas. Ni yanzu kai sai mutunci na kai din me? Kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda, sun miƙa wuya. Bare kai yaushe ka tsoron kakan mu shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan ku zo garin nan, kakana ne ya ɗauki gida i ba kakan ku.
Allah ya taimake ka. Ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Kuna zuwa kasuwa haka
Allah ya huci zuciyarka ranka daɗe. Allah ya huci zuciyarka ranka daɗe.
Ai ta zalunta mu, ai ta zalunta mu, ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba.
Allah ya huci zuciyarka ranka.
In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
eh gwamnati ƙarya ce.
Ha?
Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki, ka bi gwamnati.
Ha? A da kai ka ana ka kai kuka?
An dake ka, an dake ka. Kai din me?
Da mun gaya maka wannan magana, da ba mu gaya ba ba.
To ai yanzu ka shiga ka faɗa.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka.
Ha?
Kuma muna nan zan maganin ka billahi wala
Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
Lokacin da kakan ku ya zo garin nan kwandala bai da ita. Bincika. Mun san inda lokacin da ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shine zaka zo ka mutane wai kan wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka. Na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake ka.
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu. Bare kai wagai rahu.
Ta
Kin ji irin shi.
Ai irin shi ne.
Yaushe ta san shi za ta bi shi yanzu su tafi mota.
Kai ba a magana da mutum ya kuke haka.
Oho. Da Allah dakata dan
Halin ku ɗaya ki mana
To ai
Allah ki da son
shiru.
ku ai munafukai ne, to dama shine matsalan ku ai.
gaskiya, da Allah wuce can ki ba mu waje. In ta kwaso shi tsakanin ku ba ruwan mu.
Me kenan?
Allah can.
Ke kai
Ke me kika san ake kullawa yanzu a motan?
Dakata malama.
kai
Da mu san bane da mun san komai.
ba abin da ku sani wallahi, ba abin da ku sani sai alkhairi.
Kullum ya zo ya ba da 1000 ya ba da nawa aje ana keɓewa a mota?
Ke kwanta da hankalinki idan ta yi wari ma ji.
To me saurayinta ne fa? Ba abin da zai wari ku ji,
Kwana nawa ne za mu ji?
Allah can.
ba abin da zai wari ku ji wallahi.
Na Allah can. Saka ta bi bayansa.
Ba abin da za ku ji.
Halin ku ɗaya ne ai.
Mi zai mata ta cikin mota?
Ba abin da me zai mata, ba saurayinta ba ne shi?
Mi zai mata? Allah wuce ki ban waje.
Saurayin to gidansa ai zai je.
Ku kullum ba za ku canza ba, in dai munafunci ne.
Ku ji tsoron Allah dai. Wallahi ku ji tsoron Allah
A gantalin za su
Wallahi ku ne za ku ji
ya
ƙare rabu da
tsoron Allah.
aiko ku talla kun zo kuna yawon banza.
su.
Allah shirye
Kowa
An aiko mu
ku.
yanzu dubi
talam namun banza.
Allah wuce ki ban waje.
motar da ta shiga, kalli zuƙeƙiyar motar nan,
Ba saurayinta ba ne?
Saurayin banza.
me zai sata ta
Mi zai mata
Zuƙeƙiyar mu to ke kin ji haushi ne?
cikin motarsa? Ba haushi na ji ba,
Haushin me?
Kin ji haushi ne?
gaskiya na faɗa. Kin gani?
Da wanda saurayin gwanda babu.
Gwara babu, mu tsaya a tallan mu.
An ki Allah, mutane sun ki Allah, ta ya za a zauna lafiya?
Haba mai gida lafiya, me ya zafi haka? Ka zo kai ta hayaniya, me ya faru?
To banda rayuwa ta kai rayuwa, duk abin da za ka yi, wai mai kuɗi in zai ba da zakka sai an yi terere, sai an ɗora a feji. Wai ka ga mutum wai an rasu, wai sai an je an ɗau hoton gawa. Wai mutum kyauta zai yi da azumi ta sadaka, wai sai an yaɗa an sa hotonsa wai Alhaji wane. Ƙosai da kunu in za a raba ai ta zana mutane da bulala, ƙosai biyu, ƙosai uku da azumi, wai sai an yaɗa wai Alhaji wane ne ya ba da sadaka. Riya ta yawa.
To me ya faru mai gida?
Ban sani ba. Ban sani ba. Tunda ni ba ni da kowa, ba ni da dangi. Biki san gidan Hamisu ba, ko biki san gidan Rabi'u ba, ta nake awwali wanmu ne, ko? Duk da baya ɗaukar shawara shi ma. Ko? Ai kin san gidan Rabi'u, ta nake dai ɗan Ladi Kafsalwa na ne. Olufa, da za ki tafi gidan mai gari ki kai ka shedi na shi ya haifan? Ya taɓa kawo bokiti ɗaya ruwa na nan gidan ƙarshe kenan ya ce gashi nan a kawo nan gidan, ba su kaɗai suke ci ba.
To amma mai gida idan ban je na baka shawarar, na yi magana, na yi faɗan, na yi babbota, na ce ka ƙyale yarinyar nan ta karatu, mai gida ka ki saurara ta. To na ga muna da shugabanni a garin nan, na ga ya kamata in je in kai ƙararka a gurin su, su kira ka su ja maka kunni.
To bari in gaya miki. Ne miki tauna ne miki haɗiya, dole ƴata sai ta yi talla. Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ƴata ta yi talla.
Haba mai gida, baya na yanzu kaga ina gudun za a zo cikin garin nan ana zagi na a ce saboda ba ni na haife ta ba. Za a ringa yaɗa ni a duniya a ce ba ni na haifi yarinyar nan ba, na goya maka baya ana ɗora mata talla, cewa ma za a ni na ɗora mata ba kai ka ɗora mata ba, kuma alhali kai ka ɗora mata.
Ha? Shawara zaki ban? Ban san rayuwa ba kenan.
Na auro ki?
Ka yi haƙuri, haba baby, haba sweetie na. Kwantar da hankalinka.
Sai an magana ke ta mun fari. Duk inda raina ya ɓaci sai kun san salon da za ku yi ku kwantar da mutum abin na hankali, amma duk da haka ta sai ta yi talla.
Haba baby, haba rabin zuciyata, haba sweetie na.
Wallahi ko me za ki gaya min sai ta a'a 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 sai ta yi talla in gaya miki gaskiya.
Ka ɗau shawara, haba baby, haba baby. Ni dai wallahi mai gida da a mutanen farko ka fito Allah ganda ake ta.
Mu je ki kai min ruwa in watsa. Eh, mu je ki kai min ruwa in watsa.
To ni yanzu bari to in ɗauko maka abinci tukuna.
Dan yanzu in zo ma a'a dan mu bata ma da ke yanzu wani sabon auren ma jidali ne. Sai an ce me ya samu ɗaya ta fita, ai ta bincike.
To kuma a sa ka a bakin salati.
Gara in yi haƙuri amma sai ta yi talla. Mu je ki kai min ruwa.
Kai wannan gaddama da yawa.
Mu je ki kai min ruwa. Tana ciki ita ma ko me?
Tana ciki.
Tsaya ni.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba ko uwa.
To gaskiya jama'a mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta, saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan kyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To jami'in aka yi haka.
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan
Alaikum salam. Baka da ina gajiya, lafiya laujaro, ya gari, in ce ko lafiya dai.
Allah ya taimake ka.
Eh, ya aka yi?
Koke na kawo na mahaifinmu.
Shi jume kenan. Eh,
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
Kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Ƙadiran wa maridan wa alaman wa hayya. Ina liman, ka duba yaro ya fi ubansa hankali.
Allah ya taimake.
Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi goban Allah ya kai mu da safe, ku zo nan kai da ita. Kar ku nan mace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.
Malam Mudi, abu ya yi daɗi. Ka ga yanzu babu ruwa na yara su tafi makaranta, kuma ina zaune abina na fito nema.
Bandaru, ai alhamdulillah, wannan gwamnati Allah ya taimaka mata.
Na'am. Gaskiya ne. Amin.
Yadda ta taimake mu Allah ya taimake ta ita ma.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kaga yanzu ai Talatu ba ita ba tallan ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai Madaru.
Na'am, bandara aka ce.
Hai daro ga Allah, hai don da yake aiko.
To eh.
Ai saboda Allah saboda Annabi yanzu mu dai ba za mu yi ba. Har yaron babban ta tafi kiwon shanun kurum. Hai kuma guda ɗaya kan hai ta tafi ta lamfuranta da nono.
Duka su biyu?
Kurum shikenan kawai. Hai makaranta mai ne za ku yi mu makaranta.
Ina ɗan Fulani.
Hai mai mudi tana jin kito.
Ba za ka sayi littafi ba, gwamnati ce za ta baka. Ba za ka ba wa yaro abinci ba, gwamnati ce za ta ba shi. Rigar da yaro zai sa ya tafi makaranta ba za ka siya ba, gwamnati ce za ta siya ta ba shi. Sannan kuma ilimin nan da ka ji ana cewa ilimi, to a haka ne ake samun ilimi wanda za a zo babu kidnapping, irin a sace mutum ɗin nan sai an biya kuɗi, ba daidai ba ne.
Kidnapper.
Hai mu ba ma yi.
Kuma ilimi zai nuna ma ba daidai ba ne. Ilimi ba shi ne zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka ba. Sannan kuma da ilimi
Ai muna jin kito kun.
yawa ake zuwa a samo ilimin da saniya in tana haihuwa 'ya'ya biyu, akwai allurar da ilimi zai samo in an mata sai ta haifi 'ya'ya 4 ko 10.
Ƙwarai kuwa.
Sannan idan nono ana tatsar ƙwarya 3, to da ilimi ake samo yadda za a yi wa saniya allura sai a ɗebi ƙwarya 10.
Gaskiya. Ƙwarai.
Hai idan an yi hai karatu.
Mana, ai Talatu ba ita ba tallan ruwa, kullum tana makaranta.
Sosai kuwa.
Hai to Mandaro, mun ji zancen ki ko?
Na'am.
To kuma kiyowa zai ke mu.
Kaga ɗan Fulani duk wannan ai babu damuwa.
Ai makarantar da akwai ta safe da akwai ta yamma. Idan ta yamma ce, idan yaronka ya tafi kiwo, to da rana sai ya dawo sai ya tafi makaranta. In biyu ne, in ɗaya ya yi makaranta, in ya dawo da safe sai ya je ya samu wani ɗan uwansa sai ya karɓi kiwon. Shi kuma wannan sai ya shirya ya dawo ya tafi makarantar yamma.
Tun da kusa yamma za ta aihu ko? Shikenan sai mu je mu yi gamaɗa. A kin gane? A idan muka yi gamaɗa da safe ko? Idan a kin da yamma ko? In an yi sallah ko? To shikenan sai ta zo ta karɓe mu. In kuma sai da yamma ne ko? Shikenan sai mu je mu riƙe kyanu, ita kuma ta tafi.
To haka ake.
To tun da haka ne ko?